Takobin Buni.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dawowa ci gaba da halƙoƙinmu game da addu'a da falalarta da amfaninta da sharuɗanta da ladubbanta. Yanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka addu'o'inka cikin sauri. A darasin da ya gabata, da taimakon Allah subhanahu wata'ala, mun yi bayani akan me ake nufi da addu'a. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan bayani akan aqsamud du'a, rabe-raben addu'a. Ka sani cewa ɗan uwa, addu'a ta kasu kaso biyu: akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Abin da ake nufi da du'a'u ibada, dukkan sallarka da azuminka da zakkarka da hajjinka gaba ɗayansu su ma addu'a ne. Domin lokacin da kake sallah kamar kana russunawa Allah ne, kana so Allah ya dube ka da idan rahama ya amsa ma ya saka gidan aljanna. Mun kaddara ibadar da kake, kana yin ibada don neman aljanna kenan. Amma yayin da wata ibada ta buƙata ta bujiro maka, kana neman wani abu a wajen Allah, sai ka tashi kana sallah ko kana azumi ba tare da ka faɗi buƙatar ka ba, kamar kana roƙon Allah ne a aikace akan cewa ya biya ma wannan buƙatar. To wannan shi ake kira da suna du'a'u ibada. Na biyu shine du'a'u mas'ala. Me ake nufi da du'a'u mas'ala? Ita ce ibadar da mutum zai yi da harshensa. Ka roƙi Allah buƙatar ka ta hanyar amfani da harshenka, ka ce Allah ya baka. To wannan ita ake kira da suna du'a'u mas'ala. Ka roƙi Allah. To wannan du'a'u mas'ala ɗin da wannan du'a'u ibada ɗin gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji ya ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, wa ke amsawa wanda ya shiga tsanani idan ya roƙe shi. Kaga du'a'u mas'ala kenan. Du'a'u ibada kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kanu yakununa alaihi libada. Yayin da bawan Allah Annabi Muhammad ya tashi yana roƙon Allah, ma'ana yana bauta masa, kaga yana sallah a aikace kenan. To kenan addu'a takan zo da ma'anar wato addu'a ta gabbai, akwai kuma addu'a ta harshe. Duk ayyukan da kake aikatawa su ma ibada ne da gabanka, kana roƙon addu'a ne da gabanka, kana roƙon Allah ya baka abin da kake nema. Amma yayin da ka ɗaga hannu kake roƙon Allah da harshenka, wannan ita ma addu'a ce amma da harshe. Ta farkon ita ce du'a'u ibada, ta biyun ita ce du'a'u mas'ala. Kuma duka da du'a'u ibada da du'a'u mas'ala ɗin gaba ɗayansu addu'a ibada ne. Domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sai Allah ya biyo bayan haka da cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lallai ne waɗanda suke girman kai ba sa bauta mini za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Malamai sun ce a nan gurin ayat ta haɗa duka biyu ɗin. Da Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni. Ko dai yana nufin ku bauta mini, ma'ana ta hanyar sallah, azumi, zakka da sauran ibadoji. In kun aikata hakan zan amsa muku. To idan mun ɗauki wannan ma'anar sai ya zamanto astajib lakum ma'anarsa shine uthibkum, zan ba ku lada na wannan ibada da kuka aikata. Idan kuma mun ɗauki cewa wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, ma'ana du'a'u mas'ala, ku roƙe ni da harshen ku, sai ya zama na cewa wato ud'uni bi ma'ana is'aluni. To a nan gurin can wajen astajib lakum ma'anarsa ta koma ainihin wato u'tikum, zan ba ku abin da kuka roƙe ni. To don haka malamai suka ce ayar ta haɗa ma'anonin duka biyu. Ubangiji ya ce ku bauta mini zan ba ku lada, Ubangiji ya ce ku bauta mini zan ba ku abin da kuka roƙa, domin dukkan su ibada ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan aya ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Sai manzon Allah ya karanto wannan aya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangiji yana cewa wa annal masajida lillahi, ƙasa ta Allah ce, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku bauta wa kowa tare da Allah. A nan gurin an fassara almasajid da ƙasa, saboda ita ƙasa ɗin manzon Allah ya ce waju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya mini ƙasa ta zama wajen sallah Ta kuma zama abin tsarki. Kaga sai aka kira ƙasa da masallaci. Don haka ƙasa ta Allah ce, kar ku bauta wa kowa tare da Allah. Kaga wannan addu'a ce ta me? Ta gabbai. To saboda haka ita kuma du'a'u mas'ala ba ta raba ɗayan biyu. Abin da za ka roƙa ɗin, ko dai ya zama na Allah ka roƙa, ko ya zama abin halitta ka roƙa. Roƙon Allah subhanahu wata'ala ibada ne, yana da ladubba, yana da sharuɗa. Yana daga cikin sharuɗa wanda za mu ji nan gaba, ya zama abin da za ka roƙa abin da Allah ya halatta maka ne. Bai halatta ka roƙi Allah abin da Allah ya haramta ma ba. Kamar mutum ya riƙa roƙon Allah ya sa ya ainihin wato ko ainihin zama wani abu wanda Allah ya haramta, ya samu wani abu wanda Allah ya haramta. Kamar mutum misali ya riƙa roƙon Allah ya bashi sa'a akan kuɗin ruwa da yake ci, wato yana sana'ar kuɗin ruwa, ya riƙa roƙon Allah ya kawo kastoma. Kaga wannan haramci ne, bai halatta ka roƙi wannan Allah wannan ba, wannan ta'addanci ne a cikin addu'a. Yana ɗaya daga cikin sharaɗinta ita wannan du'a'u mas'ala wadda za a roƙi Allah, ya zama da abin da za ka roƙi Allah ɗin abin da Allah a bisa ɗabi'a ta duniya Allah yana hakan tana faruwa. Kaga bai halatta ka roƙi Allah ya juyar da halitta ka koma mace ba, saboda a ɗabi'a Allah baya haka a duniyance. Haka ya zama abin da za ka roƙa a shari'a ya halatta ka roƙa. Misali, ka roƙi Allah abin da shari'a ta yarda, amma ka roƙi Allah ya sa ka zama annabi misali, kaga wannan wuce gona da iri ne a addu'a, ba yarda da wannan ba. Duk waɗannan bayanan da wasunsu za su zo a sauran halƙoƙi masu zuwa. Abin lura dai shine addu'a ta mas'ala, ko dai ka roƙi Allah ko ka roƙi abin halitta. To mun ji bayani game da roƙon Allah. Idan kuma abin halitta za ka roƙa, don haka roƙon abin halitta kala biyu ne. Ko dai ka roƙi abin halitta cikin abin da abin halitta zai iya yi, ko kuma ka roƙi abin halitta cikin abin da babu mai yi sai Allah. Idan ka roƙi Allah abin halitta cikin abin da babu mai iya yi sai Allah, wannan shirka ne. Dukkan ayoyin Ƙur'ani da suke kafirta mushrikai su Abu Jahl da su Abu Lahab galibi suna kewayawa ne akan wannan nau'in. Wato saboda suna roƙon abin halitta, wato abin da Allah kaɗai ke iya yi. Kamar ka roƙi abin halitta ya baka haihuwa, ko ya azurta ka, ko ya ɗaga darajarka, wannan shirka ne. A wannan fagen kafahuwa da dama daga cikin 'yan ɗariƙu sun zame, ta yadda za ka ga mutum yana roƙon shehu abin da Allah kaɗai ke iya yi. Mutum zai faɗi sai ya ce Shehu Abdulkadiri ko Ahmadu Tijjani. Wannan shirka ne da Allah, kuma shirka babbar irin wacce manzon Allah ya kafirta su Abu Jahal a kanta. Don haka mu lura da wannan. Akwai addu'a ka roƙi bawa mas'ala, ka roƙi bawa abin da bawan zai iya. To shi ma ya kasu kaso biyu. Idan abin da ka roƙi bawa, abin da Allah ya bawa bawa iko ne zai iya, kamar ka roƙe shi ya baka aron littafi misali, ko ka roƙe shi ya baka kuɗi misali. Kaga duk Allah ya bawa bawa wannan, ga su a hannunsa, ka ce ya baka, babu iskali akai. To ya kasu kaso biyu. Ya zamana cewa wanda kake roƙo ga ka gashi, ko kuma ba kwa tare amma ka roƙe shi ta wata hanya da a ɗabi'a zai iya jinka, kamar ka kira shi a waya, wannan ba a ce masa shirka. Wato ka roƙi bawa ka ce ba ni kuɗi, ko taimaka mini kai mun sanin akan takardar nan, ko ko ina ne so ka taimaka ka ɗauke ni aiki, ko ka bani sana'a, ko ko ina so ka taimaka mini ka shige mini gaba, ina son auren wance, ka nema min izinin aurenta wajen iyayenta. Kaga wannan duk yana cikin abin da bawan zai iya, kuma kayi magana kai da shi ko dai gaba da gaba ko kuma ta hanyar kira a waya, wasilar da zai iya jin ka a ɗabi'a. Nau'i na biyu daga cikin wannan shine ka roƙi bawa cikin abin da bawan zai iya, inda yana gurin zai iya, amma matsalar kana roƙonsa a yanayin da babu mai jin ka sai Allah. Ba yanda za a yi bawa ya ji ka a wannan yanayin, kamar ka riƙa roƙonsa a cikin zuciyarka, ko kwa ka riƙa roƙonsa ainihin baya gurin a tare da kai, kuma ba ta hanyar wata wasila da a ɗabi'a ta duniya zai iya jin ka ba irin su waya. Wato ka riƙa roƙonsa bi zaharil ghaibi kenan. Wannan shi ma shirka ne, domin kamar kana bashi sifatu sam'i da sifatul basir, kana cewa yana da ji da gani irin na Allah. Kamar kana nuna cewa wannan ɗin yana da ji irin na Allah, yana da gani irin na Allah, ta yanda yana ganin ka duk inda kake, yana jin ka duk inda kake, kuma yana da ikon ya amsa wa kowa da kowa na duniya a duk inda kowa yake in ya roƙas, domin kai ma ɗaya ne daga cikin kowawaki ɗin. To saboda haka yana ɗaya daga cikin babbar shirka ka riƙa roƙon wani Allah bi zaharil ghaibi, ko dai baya gurin, yana raye amma baya gurin, Baka kira shi ta hanyar da a ɗabi'a zai ji ka ba, ko kuma ma baya raye, ya mutu, an binne shi a kabari. Wannan shirka ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da mushrikai: wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mushrikan Makka in su shiga cikin ruwa, igiyar ruwa ta kaɗa da su, suka ga za su halaka dama da hagu, ba wanda suke kira sai Allah. Suna masu tsarkake addu'a garas, ba wanda suke roƙo sai Allah. Al-mukhlisina lahu dina a nan, addini a nan ana nufin addu'a. Wato Allah ya kira addu'a da sunan addini saboda addu'a ibada ce. Allah ya ce falamma najahum ilal barri idahum yushrikun. Bayan Allah ya tseratar da su kan tudu, sai su koma suna kiran shehinnai, ko suna kiran wannan annabawa, ko suna kiran wannan gumaka. Wannan shine hakikanin shirka, wadda wanda kake kira ba zai iya ma taimako ba cikin abin da ka roƙas, ko zai iya amma ya riga ya mutu, ko yana nan amma baya halarta tare da kai, ba kuma ta wata wasila wadda a ɗabi'a zai ji ka ka kira shi ba. Wannan shine ƙarshen wannan halka. Mu haɗu a halka ta uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nagode.
Ku kasance da wannan shafi mai suna Alfurqan Wal Huda TV domin samun shirye-shirye masu tsada irin wannan. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.